A zahiri na gaskiya, ba muƙamin da aka ba Abbas Kalarawi ba ne ya sa 'yan Kwankwasiyya, ko in ce 'yan gwagwarmaya na Kwankwasiyya, suka fito suna ta maganganu da rubuce-rubuce na rashin jin daɗi. Kawai mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awakai. A zahiri na gaskiya, 'yan gwagwarmaya na Kwankwasiyya suna ƙoƙari matuƙa, sai dai gwamnati ta wofantar da su. Gwamnati ta wofantar da 'yan gwagwarmaya, ba ta su ake ba a wannan tafiyar. Hakikanin gaskiya, SR da SSR duka an ƙirƙire su ne saboda 'yan gwagwarmaya. Sai dai 'yan gwagwarmayar yanzu wanda ba su da muƙami suna aiki tuƙuru fiye da wasu SR ɗin ko SSR. Duk da cewar a cikin SR da kuma SSR akwai masu ƙoƙari matuƙa wanda ko mu za mu iya jinjina musu. A zahiri, gwamnatin jihar Kano, muna kira a taimaka a fito da wani tsari na taimakon 'yan gwagwarmaya. Wanda yake neman jari na yin wata sana'a, a taimake shi a bashi jari domin gina goben shi. Wanda yake son karatu, a taimake shi, a taimaki harkar karatunsa domin a taimaki goben shi. Sannan 'yan gwagwarmaya, duk gwagwarmayar da za ka yi, kar ka sake ka bar kasuwancinka ko aikinka ka tafi gwagwarmaya. Wannan shawara ce. Na haka muna kira da gwamnati a duba 'yan gwagwarmaya. A zahiri na gaskiya, ba muƙamin da aka ba Abbas Kalarawi ba ne ya sa 'yan gwagwarmaya suka fito suna ta surutu. Wofantar da su da aka yi shine babban dalilin da ya sa suka fito suna ta maganganu. Muna roƙon Allah ya taimaki wannan gwamnati tamu ta jihar Kano. Allah ya ci gaba da taimakonta, Allah ya taimaki matasa, Allah kuma ya ba mu ikon kyautata wa al'umma na jihar Kano baki ɗaya. Allah ya sa mu dace.